Wa ta'ala, Allah ya kai rahama da jin kai cikin kabarinsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, jagoranmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a kowane mataki, muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe su, ya ba su kariya. Hakanan jagoranmu na jiha a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da mataimakansa, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu jagoranci da taimako. Mun zo ne don mu gabatar da seminar ƙarƙashin jagoranmu na wannan local government mai albarka, a Sheikh Dawuda Abubakar, wanda ya tsara wannan aiki, ya ba mu hakkin lura da aiki ɗin. Muna masa addu'a da shi da mataimakansa da majalisarsa gabaki ɗaya, Allah ya ƙara mishi lafiya da imani, da sauran masu taimakawa da laccarori waɗanda suka gabatar da darussa da safe, da kuma wanda malamin da ya sauka a yanzu ya gabatar. Muna fatan abin da suka gabatar Allah ya sanya mishi albarka, ya tasirantar da shi a zukatan masu sauraro. Allah ya sa kuma dalilin wannan karantarwa ya zamanto sanadiyar samun gafara da rahama ga Ubangijinsu. Waɗanda su gabatar nan gaba, tun daga na yanzu da kuma gobe har zuwa na jibi, muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da su. Alhamdulillahi, shi wankan gawa sanannen abu ne wanda kowa ya san shi don daɗewarsa. To amma shi Sheikh Dauda Abubakar ya ce har yanzu dai a sake maimaita wannan wanka, saboda waɗanda suka manta to su tuna, tunda ita mutuwar ba kullum ne take faruwa a gidanmu ba. Wani za ga an yi shekara ba a yi mutuwa a gidansa ba, ƙila wani ma shekara 5. To kaga zai iya mantawa, to a tunatar da shi yana da kyau. Wasu kuma matasa ne yanzu ma suka taso, yanzu ne aka balaga, hakkokin gudanar da addinin Musulunci ya zamanto wajibi a kansu, to suna buƙatar sanin abin ilmance da kuma aikace. Da haka Malam ya ce a gabatar da wannan darasi don su fa'idantu da yarintarsu tun suna yara su samu wannan karantarwa. To sannan akwai ma waɗanda yanzu ne Allah musu baiwa da shiga Musuluncin ma gabaki ɗaya. Kenan alwala ma yanzu yake koya, sallar ma yanzu yake koya, kuma zai iya yiwa a masa rasuwa, kuma ana buƙatar ya zamanto ya yi wanka, tunda ana so ita wankan gawa ya zamanto makusantan gawan ne suke mata wanka. Sai sa malamai suka ce an fi so miji ya wanke matarsa, an fi so mata ta wanke mijinta, an fi so ‘ya'ya su wanke babansu, an fi son jikoki su wanke babansu ko kakansu, har dai a dawo iyaye su wanke ‘ya'yansu, yayu su wanke ƙannansu, ‘ya'yan yayu su wanke ‘ya'yan ‘yan uwansu. To daman ni abin nawa ba wai sai na yi rubutu ba, amma dai duk da haka an yi rubutu ɗin. Da haka zan yi highlighting wasu ɗan ɓangarorin takardar, sai kuma mu shiga asalin abin da ake buƙata mu gabatar, saboda ba lokaci isasshe. Idan Allah ya sa mun kammala wankan, an sa likkafani da wuri, to sai mu dawo kan takarda ɗin. In kuma Allah bai kaddara haka ba, to akwai bayanai kamar haka wanda mun kasa faifar kaman kashi huɗu. Abu na farko, jinyar marar lafiya a taƙaice.
Don saboda yawanci kafin a rasu akan yi rashin lafiya. To ya kamata mai lura da marar lafiya ya kiyaye wasu abubuwa wanda mun faɗa a cikin takardar. Sannan abu na biyu, sallar marar lafiya. Marar lafiya shi ma wajibi ne sallah, matuƙar yana gane dare ne ko rana, ko yana gane namiji ne a kusa da shi ko mace ce a kusa da shi, to sallah wajiba ne. Hatta mace mai naƙuda, matuƙar naƙudan nan ba jini ne yake zuba ba, ciwon ne kaɗai, to sallah wajibi ne a kanta. Abu na uku, akwai shi wankan gawa ɗin amaliyan. Abu na huɗu, akwai kuma sa likkafani ma gawa ɗin. Muna fatan waɗannan bayanai Allah ya sa su fito a aikace, musamman na uku da na huɗu ɗin shine za mu yi shi practical. Sauran bayanan kuma wanda ya samu paper zai iya zuwa ya bi. Abin da bai gane ba, ga manya-manyan malamai nan, ga Sheikh Dauda Abubakar, ga Sheikh Musa Abdullahi Dakto da sauran manya-manyan malamai za su musu tambaya. Daman mun riƙe musu wurin ne, Allah ya datar da mu. To 'yan uwa musulmai, wankan gawa kamar yadda kowa ya sani, ita gawa kusan kamar da iya cewa ta kasu kashi huɗu. Akwai gawa lafiyayya wanda ba wani ƙazanta a jikinta, to tsarin wanke ta daban. Akwai gawa kuma wacce ƙila ta yi amai da gudawa, ko kuma yanayi na haihuwa, ko wani abu makamancin haka, to akwai irin wanke ta shi ma da za a yi. Akwai gawa wacce ƙila accident aka yi ko yaƙi aka yi, aka yi pieces ɗin mutum, ƙafa daban, kayi daban, hannu daban da sauransu. To tsarin yadda za a wanke ta shi ma daban. Akwai gawa wanda ta ƙone, ba yadda za a taɓa jikinta, ko ma ta ƙone ba za a iya gane ɗan adam ba ne, ko ma an rasa sauran, kawai saura ƙafa ne ko hannu. Akwai bayanan da malamai suka yi akan wanke wannan gawa ɗin. To amma a nan saboda takaitaccen lokaci, za mu ƙaddara gawar da za mu wanke lafiyayyiyar gawa ce, da haka za mu fara da abin da ya fi dacewa da ita. Idan gawar kuma mai ƙazanta ne, amai da gudawa ɗin, ita kuma za mu ɗan yi bayanin da abin da za a fara. Sauran kuma sai an samu wani lokaci, insha Allahu, za a yi bayani ko kuma ta'aliƙin malamai zai fito da shi. Yanzu dai akwai wanda da ya ga, ya ji labarin cewa akwai wankan gawa a cikin wannan samina mai albarka, ya ce shi gudunmuwar da zai bayar, shi ya ba da kansa a gwada a kansa. Wani matashi ne, Allah masa albarka, Allah sa ya iso kuma yana jina, da haka sai ya fito. Sannan akwai wasu bayin Allah kamar Malam Abdulaziz, akwai Malam Salisu Wafeyo, insha Allah su kuma za su zo su taimaka mana. Don shi wankan gawa ana buƙatar a sami aƙalla mutum uku. Akwai mai wanka, akwai mai zuba ruwa, akwai kuma wanda zai na juyawa. To wannan shine a taƙaice. Kuma da yake shi wankan gawa abu ne sananne, kowa ya iya. To don Allah ina neman uzuri, mai yiwuwa akwai wani abun da na tsallake, in ba babba ba ne a cikin harkan gawan, wankan gawan, a ɗan mun uzuri sai an kammala, sai a tunatar da ni da kaza da kaza da kaza. Amma in abu ne wanda yake babba ne, in an shige shi akwai matsala, to za a iya tunatar da ni. Saboda ka san daman ba ilimin ne akwai ba, Kawai dai Allah ya ƙaddara muƙaddari ni ne zan gabatar. To da Allah kar a ruɗa ni da tambaya, in zo kuma in ƙara ruɗewa, ɗan abin da ne tanadin ma a rasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu koma insha Allahu kan tebul. Na? O, zai rike. Na? To. Okay. A kawo, ajiye hular ta. Ajiye mana hular a ciki. Yayi? Okay. Kamala. Kwanta. To, alhamdulillahi, za mu kaddara ga marigayinmu, Allah ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. To, daman yanzu mun ɗauka ba shi lafiya tukunna, bai rasun ba. To, dama idan mutum ba shi lafiya, akan lura da yanayin rashin lafiyar. Idan rashin lafiyar ta yi nisa, akan so a yi amfani da hadithin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna." To, sai a yi ƙoƙari a lankanta masa kalmatu shahada. To, ya danganta, malamai suke cewa za a iya cewa ka ce "Ashhadu an la ilaha illallah." Wasu kuma sun tafi akan cewa ba sai ka faɗa ba, a matsayinsa na musulmi kawai za ka yi ta maimaitawa, kana maimaitawa, insha Allahu zai yi fikin. To, lokacin da ya faɗa, to ana so kai ma kai shiru, kuma a kashe TV, a kashe rediyo da sauran wasu abubuwa da su ɗauki hankalin shi. Idan bayan ya faɗa sai kuma ya ce a juya ni, to yanzu kenan ba la ilaha illallah ne ƙarshen maganarsa ba, a juya ni ne ƙarshen maganarsa. Sai ka sake maimaita masa har dai ya sake faɗa. Haka za ku yi ta yi har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi. To, idan ya rasu, akwai abin da ake so a samu a gane cewa ya rasu ɗin. Ya halatta a nemo malaman jinya, likitoci kenan, su gwada cewa e, dogon suma ne ko kuma e, ya rasu. Malamai suka ce idan babu likita a kusa, akwai wani abu da Musulunci ya tanada wanda za a iya lura da cewa wannan bawan Allah ya rasu. Sun ambaci abubuwa guda bakwai, wani lokacin suna kai shi takwas, wallahu alam. To, za mu ɗan ƙirgo shi yanzu. Yanzu dai mun samu bawan Allah nan a kwance, amma ba mu san cewa ya rasu ne ko bai rasu ba. To, shine farko zai buɗe, za ka duba idanunsa. Alamar mutuwa na farko, buɗe idanunka. Za ga idanu ya buɗe kuma ya kafe. To, alamar kafe wannan, to alama ce babba ta cewa wane ya rasu. Kamar yadda Manzon Allah ya shiga ɗakin da Abu Salma yake ciki, kowa da ya san bayani. To, saboda haka, alama ta biyu, sai ka duba ƙwayar idanun. Farin idanun, in mutum yana da rai, ha da fari ne, to akwai wasu ƙananan jijiyoyi waɗanda suke ƙunshe da jini.
Za ga akwai ɗan jaje-jaje a jikin farin, saboda akwai rayuwa kenan. Amma in Allah ya ɗauke rayuwar, jinin baya zagayawa, idanun zai ƙara fari ne. Wannan shine alama ta biyu. Alama ta uku, za ka ɗauki yatsunsa ka ɗan sa haka a ƙofar hancin. Rashin fitan iska ko fitan shigan iska, rashin fitan da rashin shiga yana bayyana cewa ya rasu. Abu na uku, za ka dafa gefen wuyan shi mamacin. Akwai wata jijiya wanda take motsawa ta sama ta ƙasa. To rashin motsuwarta alama ce ta wane ya rasu. Abu na biyar shine akan baki zai buɗe, aka da buɗe baki, za ga bakin ya buɗu. To buɗewan baki shi ma alama ce ta cewa wane ya rasu. Abu na shida, gefensa na hagun kamar nan haka, akwai wani wuri da yake ɗan ɗaguwa, yake komawa, ya ɗagu ya koma. Rashin ɗaguwarsa da rashin komawarsa alama ce ta wane ya rasu. To abu na bakwai, in kamar ya rasu a irin wannan yanayin kwanciyar ne, to suka ce malaman ƙafarsa ta dama za ga ta kwanta haka kamar mai ciwon paralyze. To shi ma alama ce ta cewa wane ya rasu. Abu na takwas da suke kawowa shine idan mamacin yana da dogon hanci, to za ga hancin ya karkace. Waɗannan su ne alamomi guda bakwai ko takwas wanda malamai suka tara cewa ko da ba likita, in dai waɗannan abubuwa takwas suka bayyana ga ɗan adam, to kwana ya ƙare. To dan ya tabbata kwana ya ƙare, abin da aka fi so ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, walillahi ma a'ta walillahi ma akhadha wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, ko wata ruwaya daban. To bayan haka sai kuma ka ce Allahumma gafir, sai ka ambaci sunansa. To wannan shine abin da ya kamata ka faɗa. Za ka iya ƙarawa ma Allahumma ajirni fi masibati ko wa akhlif li khairan minha. Duk ana iya ƙarawa gwargwado wanda zai baka nutsuwa dai kar ka kauce akan tauhidinka. Ka san cewa Allah ne ya rayar da shi kuma shine ya karɓe shi. To abu na gaba, bayan ka yi wannan istirja'i, sai kuma ka zo ka rufe idanun shi. Sai ka rufe idanun, dama ya kakkafe, sai a rufe idanun. Idan an rufe idanun, sai a yi ƙoƙari a rufe bakin. Wani lokacin bakin ba zai rufi da wuri ba, to akan ɗago haɓan da kuma kayin haka, in an haɗa su to sai bakin ya rufu. Wasu malaman sun ce in ma ka ɗauko haɓar ka ɗago nan ɗin duk bai rufu ba, za ka iya samun wata igiya ka ɗauro daga nan zuwa nan, sai ka ɗaure dan dai bakin ya rufu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan adam ke, ɗan adam kenan yan uwa. Ka ji baki ma ashe da yake ruhuwan nan wata dama Allah ya ba mu. Akwai daman na Allah zai janye ta sai yadda aka yi da kai. Allah ka ba mu ikon gyaruwa. To bayan an gama wannan, to sai sanarwa. Idan an sanar, a cikin sanarwan ana so a yi sanarwa irin na shari'a. Har ma daga cikin bayanin malamai, idan ka kira wani a waya ko ka gaya wani ido da ido, ka ce wani Allah ya mishi rasuwa ko kuma Allah ya mishi cikawa, sai ka ji bai masa addu'a ba, sai ka ce to ka masa addu'a mana, akwai damar ka tunatar da shi. Domin shi wanda ya rasu ba wani guzuri mai gwaɓi wanda zai amfane shi a wannan lokacin har zuwa tashin alkiyama kamar addu'a. Saboda haka ana buƙatar a yawaita yi masa addu'a. To idan an sanar da lokacin sallan janaza, to sai kuma sai a dawo maganar yin wanka. Su waye za su yi wanka? Makusantansa. To makusantansa nan idan sun zo, ba za a tuɓe shi ga baki ɗaya ba, za a san yadda za a yi a cire masa sutura, kamar yadda insha Allahu yanzu za mu kwatanta a kwatance, a mana uzuri akan inda muka kasa, daman kwaikwayo ne muke yi.
To yanzu dai lalle ba a so a wanke gawa direct ba tare da an sa wani wannan na hagu ne kuna? Okay. Haka kenan za a yi?
A daman nan ne ba.
Ai, haka? Ba a so a taɓa jikin mamaci direct, musamman al'aurarsa wajen yi masa tsarki. Ana so a samu wani abu wanda zai kare hannun, ko dai kamar sos haka da muka sa a yanzu, ko kuma a samu leda ko wani hankicif wanda za a naɗe hannun don kar a tafi zuwa ga abin ɗin direct. To yanzu za mu ɗan rufe ba mu. Za a rufe nan ɗin shi. Yanzu rufe nan da muka yi, muna so ne za mu cire wandon shi da rigar shi. Kenan yanzu a ƙa'ida mun sunce wandon, muna ƙoƙarin ja mun fitar da wandon, haka za mu ƙaddara. Sannan mun zo mun cire bottles, mun yi ƙoƙarin mun cire rigarsa. To bayan wannan, an so in an ga dama za a iya ɗaga shi ya zanna misali, amma tare da an rufe bayan, to sai a ɗan matse cikin saboda abin da yake cikin cikin ya fito, a gangarar da shi, a matse, a matse, a matse, sai kuma a mai da shi. In ma an ga za a bar shi a kwancan, to za a iya bar shi a kwancan, ana ɗan matsawa a hankali, ana matsawa a hankali, har dai ragowan abin da yake cikin cikinsa na najasa, to shikenan sai ya gama fita. To yanzu mun kaddara mun matse cikin, yan saura mu masa tsarki. To saboda haka yabo mana ruwa. To zai zuba mana ruwa a nan, za mu shiga, muna kaddarawa yanzu muna masa tsarki, muna wawankewa, ƙara ruwa, muna ta nan za ka zuba ne, muna wawankewa, muna wawankewa, ana wawanke duk abin da ya kamata a ce an wanke. Yanzu sai mu kaddara cewa an masa tsarki. Idan an masa tsarki, to sai abin da ya shafi alwala. Alwala malamai suka ce za a iya yin marra ɗaiɗe, za a iya yin marrataini, za a iya yin uku uku duka. Amma yanzu za mu ƙaddara za mu yi mai wankewa ɗaiɗe saboda rashin lokaci. Saboda haka idan an zo za a yi alwala, na farko ana wanke hannun dama ne. Da haka sai a ɗauko hannun dama, sai a zuba ruwa, sai a wanke. Za a tsatsefe kamar yadda ake yin alwala irin ta sallah. Idan aka wanke, to shikenan sai a ajiye, sai a ɗauko ɗaya hannun shi ma, sai a zuba ruwa, sai a wanke. Ina so dai mu kaddara wanki ɗaya ɗaya muka ɗauka saboda rashin lokaci. Idan aka wanke haka sai a ajiye. Daga wanke hannu sai kurkuren baki. To shi mamaci ba a zuba ruwa a bakinsa lokacin da za a kurkure bakin. Ɗayan biyu ake yi, ko dai a samu auduga a ɗan goge labban bakin da haƙorin a ajiye, ko kuma ka tsoma yatsunka guda biyu a cikin ruwa sai ka goge bakin, labban bakin ta sama da ta ƙasa da haƙorin gabaki ɗaya sai ka wanke. Kenan yanzu kwatantawan da na yi, mun masa kuskuren baki. Tun dama mun zaɓa za mu yi ɗaiɗaiɗaiɗai saboda barshin lokaci. To daga kurkuren baki sai sheƙa ruwa. To shi ma sheƙa ruwan ba ruwa za ka sa ba, shi ma ɗayan biyu ne, ko dai ka samu auduga Ka samu ka goge, ka goge ƙofar hancin na daman za ka fara kafin ka zo na hagu. Idan ka goge, sai kuma ka goge na hagun ɗin, shikenan yanzu an gama kenan. In kuma ba auduga za ka yi amfani da shi ba, sai ka sa yatsunka nan guda biyu a cikin ruwa, sai ka sa su a cikin ya abin da sai ka goga, ka goga, ka goga. To wannan shine ka sheƙa ruwa wa mamaci. To daga sheƙa ruwa sai wanke fuska. To normal normal wankin fuska ne, min manabiti sha'r rasi ko daga farkon matsalan gashin kai. Yanzu dai mun bar gamu a kwance kawai, saboda yawanci ga sauran gawan ba a zannar da ita. To ga nan za mu zuba ruwa mu wanke tun daga farkon matsalar gashin kai har zuwa inda aka ce a wanke fuska wajen faɗi da tsayi. Wannan shine wankin da muka yi na farko, kuma dama wanke daidai muke yi. Daga wanke fuska sai wanke hannu, kuma na dama ake wankewa. Shine wanke hannu gashi nan, daga nan zuwa gwiwar hannu za a wanke, a wanke, a wanke, a wanke, a tsatsefe hannu kamar yadda aka saba yin alwala. Sannan kuma sai a ajiye, sai a koma kuma ɓangaren hagu, shi ma sai a ɗauka haka, sai a wanke, a wanke, a wanke, a wanke yadda dai ka saba wankewa. Idan ka kammala wannan sai a dawo ƙafa. Ƙafar dama za a fara wankewa tun daga kan yatsu, a afuwan, sai shafan kayi. Allah saka alkhairi. Sai shafan kayi. Shafan kayi shi ma yadda ka saba, daga nan za a tafi, an gane, sannan kuma sai a sake dawowa. Allah ya saka da alkhairi. To daga nan sai kuma kunne ko sai shafan, shi ma za ka ɗan tsoma, yawwa, shikenan sai ka sha kamar yadda aka saba shafan kunne cikinsa da wajensa. To shi ɗin ma haka za ka yi normal alwala da yadda ka saba. To sannan sai a dawo kafa. Kafa da kan yatsu har zuwa idan kafa shine za a wanke, a tsatsefe yatsun kafa ɗin ma yadda aka saba yi a alwala. Sannan kuma a je kafa na biyu, nan ma zuba ruwa, sai a wa zuba zuba zuba, sai a wanke. Idan an wanke, to wannan shine an yi alwala. To dan an yi alwala, abin da ya rage sai wanka. Wanka kuma malamai suka ce irin dai wanka yadda ake yi na wanka na janaba ko na haida ko na nifas, wanka dai irin na shari'a. Ma'ana za a bi tsagin jiki na dama tukunna abu hagun da sauransu daki-daki. To shi ma wankan gawan haka ake so a yi. Da farko za a wanke kayi tukunna. Za a wanke kayi misali sau uku. To amma dai mun ɗauki wankewa daidai ko? Za mu wanke kayi, zuba ruwa, sai mu wanke kayi, ana zuba ruwa, an wanke, an wanke, an wanke. Wannan fa ruwa da kuke gani fa ma'un ne mudahirun fa, ruwa ne mai tsarki da shi muka fara saboda gawar mu lafiyayya ce. Na fata an gane. Da haka an wanke kayi, sai a haɗa ha da fuska, ha da wuya, duka sai a wanke. Idan an wanke, to sai kuma sai a zo tsagin jiki na dama, sai a zuba ruwa tun daga hannun, a gangara, a gangara, a shigar da shi haka, ana wankewa, ana wankewa, ana wankewa har dai zuwa ƙarshen ƙafa, ana wankewa, ana wankewa har a kammala. To sannan kuma sai a ɗan juya shi kaɗan don a ya zamanto an wanke rabi ɗin. Sai a wanke nan, zuba ruwa kai kam. Yawwa, sai a zuba ruwa, ana wankewa, ana wankewa, ana wankewa har shi bayan nashi nan a wanke, a wanke, a wanke, a wanke. To wannan shine an wanke masa tsagin jikinsa na dama. To sai tsagin jikinsa na hagu, wanda insha Allah yanzu za mu tafi hagun ɗin. Za a ɗauko tun daga hagun ɗin ana zubawa, a shiga wannan sutura, a wanke, a wanke, a wanke, sannan a koma can ɗin a ci gaba, a wanke shi, a wanke shi ta gaba da baya duka a wanke. To sannan a ɗan ɗago shi kaɗan, sai a wanke ƙasan shi ma, amma dai kusan wurin a rufe yake, ana wankewa, ana wankewa, ana wankewa, ana wankewa, ana wankewa. Wannan an wanke tsagin jiki na hagun kenan.
Sai kuma a sake zuba ruwa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ƙila ta yiwu akwai inda bai samu ruwa ba, wannan zuba ruwa na ƙarshen zai yi covering ko'ina. Da haka sai a zuba ruwa tun daga sama, a zuba ruwa, a wanke gaban, a wanke ta ko'ina, a wanke shi, a wanke, sannan a juya, a juya ta nan ɗin, a sake wawankewa ko'ina, a wawanke, a wawanke, a wawanke. Sannan idan an gama sai a sake juyo shi ta can ɗin, sannan sai a wanke, a wanke, a wanke ta ko'ina. To wannan shine wanka ƙwaya ɗaya. To idan aka yi wannan wanka ƙwaya ɗaya, shine wanka na tsarki. To sai wanka na biyu, shi kuma da sidira ake yi. Ganyen magarya za a samu a daka, sai a zuba a ruwan a kaɗa. Yakan yi kumfa, yakan ba da aiki irin aikin sabulu. To sai sama yanzu da yake mun fi son sauƙi, sai muna amfani da sabulu ɗin. Da haka yanzu ma kwatanta wanda za mu yi, za mu kwatanta da sabulu ne. Da haka za mu ajiye, za mu ɗauko wato ruwan sabulunmu. Ga kuma sabulunmu mun sa'a ba sai ka buɗe ba. Ga sabulunmu ya zo. To insha Allahu yanzu za mu wanke gawa ɗin. A nan malamai suka ce ba sai an bi irin na da daki-daki ba, amma in an ga dama za a bi irin na da daki-daki ɗin. Saboda haka idan ka ɗauki ba za ka bi daki-daki irin na da ba, to shikenan sai ka wanke shi gaba ɗaya. An ce mun tamu ya kusa, sai ya sa ba za mu daki-daki ɗin ba. Sai mu goga, mu goga, mu goga ko ina a goga. Yanzu sabulu ko muke gogawa, sabulu kawai ake gogawa, ana ta gogawa. Yanzu mu kaddara an goga sabulu ta ko ina, ta baya duka an goga, an goga. Yanzu jikinsa duk sabulu ne. To sai mu yi ƙoƙarin kuma mu zuba ruwa, zan mu kwaranye wannan sabulu ɗin. To shine yanzu sai a zuba ruwa, bismillah, zuba ruwa, a zuba ruwa, a zuba ruwa, ana wankewa, ana kore wannan kumfa da dattin, ana korewa, ana korewa har zuwa dai ƙarshe. Yanzu sai mu kaddara ta tsarkaku da barin kumfar sabulun ma. Don sai wanka na uku, shi kuma akan so a sa kafur. Akwai manufofi da yawa wajen sa kafur wanda malamai sun yi bayani, ba lokaci, amma dai akan sa kafur. Sannan in ba a samu kafur ba, to akan sa turare. To mun zo da turare, kuma turare ba wani cewa sai kaza sai kaza, turare sunansa turare kawai. Da haka za mu juye turaren mu a ciki. Idan muka juye, to za mu yi amfani da ruwan na turaren, sai kuma mu ɗauraye shi da shi. Da haka yanzu ga ruwan turarenmu, insha Allah za mu fara ɗauraye shi. Bismillah. Yanzu ana zubawa, ana wankewa, ana ɗauraye shi, ana komai, ana ɗauraye shi, ana ɗauraye shi da turare ɗin ga baki ɗaya. Yanzu sai mu ƙaddara ya ɗaurayu da turare. To idan har mun kammala wannan wanka, fitsari ko bayan gida bai fito daga jikinsa ba, shikenan wanka ya yi, ya zamanto wuturi ɗin da ake nema. Amma da ana cikin yi, misali yanzu sai aka ga bayan gida ya fito ko fitsari ya fito, to yanzu ya za a yi? Malaman suka ce wancan wanka na farkon nan ba za a canja shi ba, shi yana nan. Wanne za a ƙara? Za a ƙara wankan sabulu da wankan turare. Idan an ƙara wankan sabulu akan wannan wankan namu, ya zama nawa? Ya zama huɗu. In an ƙara turare ya zama nawa? Ya zama biyar. Sannan idan an sake samun fitsari ko kashi ɗin ya sake fita, suka ce da biyun za a sake maimaitawa. In an sake maimaitawa ya zama bakwai kenan. Kuma a tsarin yadda suka ce, in fitsarin ya fita ba za a wanke iya gurin ba, Ba kamar idza ta'ayyanat najasatu ba ne, ghusl muhalliha ko muhalluha, fa in tafassat ghusl sawbi kullu, ba wannan ba ne. Wannan gaba ɗaya za a wanke, haka suka ce. To idan ya zamanto har yanzu fitsari ya fita, to har za a ƙara zuwa tara, wanka tara kenan, gwargwadon abin da ya sawwaka. To idan an kammala wannan, wannan shine wanka na lafiyayyar gawa. Amma idan akwai jini, akwai kashi, akwai kaza, akwai najasa, to ba za a fara da wancan ruwa mai tsarki ba, za a fara da ruwan magarya ne, ruwan sabulu kenan a yanzu. Da haka za a yi amfani da ruwan sabulu ne a wanke, a wanke duk wani ƙarni da wari an kwarinye shi. To sannan kuma sai a zo a masa wannan ruwan tsarki ɗin, wanka da ruwan tsarki ɗin, sannan kuma sai ruwan kafur. Kenan wannan yana bayyana mana idan gawa lafiyayya ce ana farawa da ruwa mai tsarki, ɗahirun mutahirun. Amma idan ruwa gawa ba lafiyayya ba ce, ma'ana akwai najasa mai yawa tattare da ita, ana farawa ne da sabulu, ma'ana ruwan sabulu. Kenan yanayi ne yake ba da dama a fara da ruwan sabulu ko a fara da ruwa mara sabulu. Kenan shi kuma ruwan turare kullum a ƙarshe yake, baya canjawa shi. Wallahu ta'ala alam. Da haka yanzu za mu ɗauka mun kammala wanka. To yanzu dai wannan ai zanin namu ya jike, akwai buƙatar a canja shi. Amma kafin mu canja, za mu tsantsame jikin shi mamaci ɗin, saboda in ka je ka sa likafani jikin gawa akwai ruwa, to za a ga jikin mamacin. Ƙara ka sai ka tsantsame shi, ka tsantsame, ka tsantsame ta ko'ina, ka tsantsame shi ya zamanto ya bushe. Kai za mu iya kaddarawa ma yanzu mun ɗauki gawar mun aje ta gefe inda ba ruwa. Ina fata an gane. Yan cikin kaddarawar tamu yanzu ya zami zai tashi ya koma can ne ko yawwa ya canja wuri? To ai muna so, to ai muna so mu shimfiɗa kyallen ne ai. Na? Sai ya koma gefe. A ina gare a samu a ɗaga shi dai, ai gawan ne, ai karatu karantarwa ke. Yawwa, ɗaga shi, yawwa. Yawwa. To, masha Allah. To yanzu mun canja wuri, da haka wurinmu ya dawo busasshen wuri. To sai likafani. Likafani Allah ya kaddara za mu yi da mai biyar ne. Babban za ka ba mu. To, kamar yadda kowa ya sani, likafani dai mafi rinjayen malamai sun ce ana yin sa da fari, kuma ana yin sa da sabo. Amma in an samu wanda ba sabo ma yana yi, in an samu wanda ba fari ba ma yana yi. Sannan kuma akan yi guda uku, akan yi biyar. Mai risala ma ya ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da likafani guda uku ne. So sannan akan yi da biyar. Yanzu nan za mu jarraba da guda biyar ɗin ne. Na fata an gane. Wannan shine manya-manyan yadi guda biyu wanda ake sakawa. To sannan sai gyabto wanda shine gashi nan. Wannan ba rawani ba ne? To, wannan oh, ga riga ko? A can za ka tsaye da ita. Yawwa. To, yanzu wannan shine shimfiɗi da muka yi, wanda yanzu insha Allah za mu ɗauko marigayinmu. Allah ji kansa ya rahama.
An shimfiɗa, to me sunan shi kenan zan ce? An shimfiɗa mayafi na farko da mayafi na biyu da kuma gyafto da kuma riga, ga rawani kuma zai biyo baya insha Allah. Allah saka da alkhairi. Yawwa. Yanzu a ɗauko mana yawwa. Masha Allah. Yawwa.
Ya yi sama, ya yi ƙasa.
A yi gaba, a yi can.
Yawwa, yi wannan da shi.
Madalla.
Ya yi? Kafan zai ɗauru.
To, yanzu dai wannan shine wato mayafi wanda muka sa don mu kare al'aurar shi kar a gani ko? In an ga dama za a iya zarewa. In an ga dama kuma za a iya ɗorawa a kai. Tunda ba najasa ne da shi ba. Yanzu mun ga dama ɗin za mu ɗora a kai. Ina fata an gane. Da ba mu sa rigar ba tukunna. Da ya kamata sai an sa gyafton haka, da riƙe mana. Yawa, kullum idan za a an shimfiɗar da gawa ta ɓangaren dama aka fi son ɗauko likkafanin. Nan ne damansa ne? Nan ne ko? To za ka ɗauki likkafanin ta nan. An gane? A bashi kawai. In ka ɗauka ta nan, sai ka kai shi zuwa hagu. Sai ka ɗauko na hagun ɗin kuma sai ka iyo da shi dama. An so tsayinsa ya fi haka, don ya zamanto ya zo hanan, don a an ɗaure shi haka. Na fata an gane. To yanzu dai gashi an masa hakan, ya dai daidai gwargwado, sai a sauke hannun hannayen. To sannan kuma sai riga. To ga riga nan, da Allah ku duba, ku ga riga ko zigzag babu. Kuma shine za a samun, shine za a sama. Kullu atin at. Lokacin yana zuwa. Allah ka ji kanmu da rahama. To sai rawani.
Naɗa shi ake.
Eh. Ai. Eh, ko ba a duniya?
Ko ba ya yi a duniya za a mar.
Ko ba ya yi a duniya za a masa? To, a rawani. To.
Rawanin ma short.
A rawani sai dai a hankali.
Ya yi gajarta shi. Gashin ka ne.
To, wannan dai a taƙaice shine rawani. To, za a ɗauko ɗa ɓangaren, ko dai ka ɗauko biyun gaba ɗaya in ka ga dama, ko ka ɗauko ɗaya, duk ya halatta. Amma bari mu fara ɗaukan ɗaya. A ɗan gwada, ɗan nan ɗin tukunna. Yawwa, miƙo mana. Yawwa. Ba, sai ka yi haƙuri fa. Sai ya haƙuri. To wannan, akwai wancan. Amin, malam. Yawwa. To wannan akan so a ɗaure nan, amma akan so a yi zarge, saboda an sa mutum a cikin rami ɗin ko kuma kabari za mu ce. A taƙaice dai an lura dai ana ɗaure nan ko? Ai gawar ta yi tsayi ne zai yawa. Da ya sa ba a samu wurin ɗaurewa ba. Yawa, akan ɗaure can ɗin ma. Sannan kuma da igiya. Sannan akan ɗaure tsakiya.
Shi kansa ɗaurin akan yi shi ma wuturi, ko uku, ko biyar, ko bakwai. Yanzu dai ga ɗauri ɗaya a nan, ga ɗauri ɗaya a nan, ga ɗauri ɗaya a tsakiya. Za mu ƙaddara ukun za mu yi saboda yanayin lokaci. To wannan shi ne ake ƙaddara cewa haka za a yi wa kowane musulmin da ya samu kansa a yanayi na alkhairi. Sannan idan an kammala wannan, to sai a sa shi a inda za a sa shi, sai a ɗago, sai a fito da shi ƙofar gida. Iyalan gida, musamman mata da iyaye mata da ƙanne, za su iya rako shi lokacin da ake fitowa da shi zuwa bakin ƙofa, sai su koma, sai maza kuma su karɓe shi, sai kuma a je a yi sallah, wanda insha Allah wata rana kila malam zai ba da dama a yi sallah a aikace, don yadda al'amarin yake ya kai hakan ya faru. Abinda na aiwatar daidai, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mana da alkhairi. Abinda na yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mini, ya gafarta muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya, wajen tsarki ana iya juyawa ne ko yaya?
To, wani ya ce wajen tsarki ana iya juyawa. To, ban san wani juyawa yake nufi ba. Shi tsarki sunansa ya tsarki, yadda kake yin tsarki haka muka kaddara muka masa tsarki. To amma in juyawa ne, ba mu gane me kake nufi da juyawa ba kaɗan.
Gawar ko da mace ce, inda aka yi haka za a yi?
Yawa, gawa ko da mace ce haka za a yi. Wani ne yake tambaya, idan gawan nan mace ce haka za a yi? Haka za a yi. Ɗan bambancin da wasu malamai suke cewa shine in mace ne za a tsefe gashin kanta, amma ba wajibi ba ne. San na aske a ba aski, ba askewa namiji ba aski. To ban sani ba, ni ban ganda aka ce ana aske gashin namiji in ya mutu ba. Ina fata an gane, amma dai ga malamai suna nan. Yawwa, an dai na samu dai bayani na malamai cewa mace za a iya tsefe mata gashi idan gashin yana da yawa, a kasa shi kashi uku, lumbushe kenan ko. Idan an yi lumbushen, sai a haɗa shi a tsakiya guda ukun, sai a gangaro da shi ta bayanta, sai a rufe shi cikin likkafani ɗin. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Bawan Allah ta shi abin.